الله الذي خلقكم ثم
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu sauraron wannan tasha, masu bibiyarta, wato Markazin Tarbawi Al-Islami Channel, ina mana fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah makaɗaici wanda ya kuma ƙaddara haɗuwarmu a wani sabon shiri a jerin shirye-shiryen wannan tasha, shiri mai suna Hanyar Sanin Allah Azza wajal. To kamar yadda shirye-shirye suka gabata, mun fahimci sanin Allah subhanahu wata'ala ba kawai magana ce da baki ba, mutum ya ce ya san Allah, ba kuma wai kawai irin kamar abu ne da mutum zai ɓoye ba sannan kuma ya takama da cewa ya san Allah. A'a, sanin Allah subhanahu wata'ala dole sai mutum ya bi matakin da zai san shi, kuma idan ya san shi ba zai ɓoye ba, dole ayyukansa za su nuna. To alhamdulillah, sakamakon abubuwa da na haɗu da su a wannan sati da ya wuce game da yanayin mutane daban-daban da kuma tambayoyin da na samu ta hanyar baki da baki da makamancinsu. To Allah ya sani abin ya firgita ni matuƙa da gaske wurin daɗa tabbatarwa da zuciyata cewar subhanallah, muna da buƙatar mu san Allah subhanahu wata'ala. Lallai muna da buƙatar mu san Allah. Lallai akwai buƙata, buƙata ta gaske, buƙata ta ƙarshe. Muna da buƙatuwa mu san Allah subhanahu wata'ala. Akwai matsala a cikin al'ummarmu, akwai matsala a cikin musulmai. Muna da buƙatar mu san Allah subhanahu wata'ala. Wajibi ne, wajibi ne. Abinda muka fi buƙata ma kenan game da yanayin yadda na gani da abinda na ji, subhanallah, abin ba kyau. Domin da zarar mutum ya san Allah, to a lokacin zai san hikimar rayuwarsa ta duniya. Ma'ana, da zarar mutum ya san Allah subhanahu wata'ala, to zai san hikimar rayuwar da yake yi a duniya. Sannan bayan haka, da zarar mutum ya san Allah subhanahu wata'ala, to a lokacin zai san yaya zai mu'amalanci mahaliccinsa, yaya zai mu'amalance shi. Idan mutum ya san yaya zai mu'amalanci mahaliccinsa ta hanyar da shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kawo, to a lokacin nan zai samu maslaha a rayuwarsa gaba ɗaya. Sai zamana dukkanin wani problem ɗin shi ya sami solution. Sanin cewar Allah subhanahu wata'ala shi ne mahaliccin kowa da komai, shi shi kaɗai, bai da abokin tarayya.
Sannan da sanin bayan shi ya halicci kowa da komai, to shi yake arzuta kowa, a hannunsa arziki yake. Dukkanin wani arziki da muke gani daga gare shi ne. Idan wani ne ya baka abu, subhanallah, to kawai ya biyo ta hannunka ne, ya biyo ta hannunsa ne ka samu, amma Allah subhanahu wataala shi ne ya baka. Da sanin cewar shi ne yake da mulkin kowa da komai, a hannunsa mulki yake. Kuma bayan mulkin da yake da shi na kowa da komai, komai shi yana da iko akan ya aiwatar da shi, shi mai iko ne akan komai. Da sanin cewar shi ne yake ba da rayuwa, haka kuma duk wanda ya mutu wurinsa yake komawa, kenan shi yake kashewa. Ya ƙaddara ajalin dukkanin abin da ya halitta, kuma bai sanar da su ba. Bai sanar da su ba. To abin da ɗan adam zai tunani idan ya san wannan abubuwan, zai yi tunani abin da kawai tambayar da take kansa, to ya za a yi ka iya mu'amala, ya za a yi ka mu'amalanci wanda yake da wannan buwayar? Mun fahimta? Wato kasancewar Allah subhanahu wata'ala shine mahaliccin kowa da komai, bai da abokin tarayya a cikin aikinsa. Shi ne yake arzurta kowa da komai, a hannunsa arziki yake, duk wani arziki daga wurin shi yake tahowa. Shi ne yake mulkin kowa da komai, shi ne iko ne akan kowa da komai, shi ne yake ba da rayuwa, shi ne yake kashewa, kuma bai faɗi lokacin da kowa zai mutu ba, shi kaɗai ya sani. Idan kuma aka mutum, wurin shi ake komawa. Idan mutum ya ma'ana sanin wannan buwayan nan da subhanallahi, wannan ikon da mulki, subhanallah, da arzurtawa, waɗannan abubuwan da suka haɗu, to mutum zai yi tunanin yaya zai mu'amalanci wanda yake da wannan katafaren ikon. Bari na bada misali. Kamar misali, mutum ne a cikin mu mutane, ma'ana a cikin rayuwar mu ta duniya, mutum ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya mallaka masa ‘ya'ya ɗaya bayan ɗaya har ‘ya'ya guda 100, ƙartai majiya ƙarfi, ‘ya'ya ɗai-ɗai har guda 100. Sai kuma a cikin ‘ya'yan nan kowa yana da matsayin shi a cikin ƙasar da mutumin nan yake raye. Ya zama cewar a cikin ɗansa akwai wanda yake shugabancin ƙasar gaba ɗaya, a cikin ‘ya'yansa akwai senate, a cikin ‘ya'yansa akwai reps, a cikin ‘ya'yansa akwai governors na state ɗin ƙasar nan, a cikin ‘ya'yansa akwai sojoji, a cikin ‘ya'yansa akwai DSS daban-daban. ‘Ya'ya 100 nan kowa yana da matsayi. Mutumin da aka mallaka masa irin wannan katafaren mulkin, wannan fa a cikin rayuwar mu ta mutane ne. Idan mutum ya kasance da wannan, mutum ya tunana yaya zai iya kusantarsa idan wani abu ya taso masa na neman alfarma, ai kusantarsa za ta yi wuya. Ko kuma idan mutum yana kwaɗayin ma'ana ya bashi wani abu, to ta ina zai iya riskarsa? Saboda zuwa wurinsa zai kasance abu ne mai wuya, ganawa da shi zai yi wuya, ballantana kuma yaya za a iya shakuwa da shi, saboda gatan da ya baibaye shi, abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, ‘ya'yansa duka manya ne a ƙasa, saboda haka yana da matsayi. Yaya za a yi a iya kusantuwa da shi, a iya zuwa wurin shi, ballantana a shaƙu da shi, saboda power da Allah subhanahu wata'ala ya bashi.
Yana da ƙarfin ‘'ya'ya, ‘'ya'yansa kuma Allah ya ba su sassa na mulki na ƙasa. To subhanallahi, wane shishigi za a iya yi wa mutum har a iya burge shi saboda yana da ‘'ya'ya? Idan kuma mutum ya mallaki ‘'ya'ya guda 100, me ake zaton na jikokinsa da waɗanda suke tare da abokanan ‘'ya'yansa da waɗanda suke tare da shi da iyali? Ai kamar subhanallahi an ba shi wani katafaren abubuwa ne a rayuwa. To idan ya zama na cewar mutum, wannan misalin mutum ya kasance haka har ya gagari mutum ɗan uwan shi, mutum wanda duk irin abin da aka mallaka mai a duniya, mutumin da ya mallaki ‘ya'ya 100 ya raine su suka girma har suka zama suna da matsayi, to ba mamaki labudda ka iske shi ya raunana, ya girma, ya gaji, saboda ya kai wani shekaru. Kuma dama a ɗabi'a shi ta ɗan adam ba shi da iko akan komai. A ɗabi'ar shi ta ɗan adam bai isa ya raya ba, a ɗabi'ar shi ta ɗan adam bai isa ya kashe ba. Wannan ina so mu hango irin girma da buwaya da mulki na Allah subhanahu wata'ala da isa. Amma dukkanin wannan isa ta Allah subhanahu wata'ala da yake da ita da mulki, mu duba mu gani, Allah subhanahu wata'ala shine da komai. Subhanallahi, duniyar mala'iku ta saki. Mala'iku ba wanda ya san adadin su sai Allah. Haka Allah ya ce, yake ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san adadin rundunar mahalicci wato mala'iku sai Allah subhanahu wataala, sai shi da kansa. Duniyar mala'iku mu duba mu gani, mu dawo mu duba duniyar mutane, mutane daban-daban daban tun daga farkon Adam har zuwa ƙarshen duniya. Na sani. Mu duba mu ga duniyar aljanu tun daga farko da aka halicce su ila yawmil qiyama. Mu duba mu gani duniyar dabbobi, dabbobi daban-daban daban-daban. Allah subhanahu wata'ala yake cewa cikin suratul An'am aya ta 38, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ke cewa wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Wato babu wata dabba wacce take ban ƙasa ko kuma wani tsuntsu da yake tashi da fuka-fukansa, face su ma al'ummatai ne kamar yadda muke al'ummatai. Subhanallah, daki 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 su ma al'ummatai ne. Al'ummar tururuwa, al'ummar su ma daki daki, yadda muke al'ummatai su ma haka suke al'ummatai. To idan muka duba, Allah subhanahu wata'ala shi ya mallaki wannan, shi ya ƙage su gaba ɗaya, shi ya ƙage mu, shi ke kulawa da mu. Subhanallah, shi ke da iko a kanmu, shi ke da mulkin mu. In muka duba muka gani, amma tare da haka da mulki da isa, subhanallahi, da iko na Allah subhanahu wata'ala da wadata. Domin Allah subhanahu wata'ala baya buƙatar mu, ma'ana baya buƙatar wani abun mu. Shi huwa gani, shi yake wadata mu da komai, baya buƙatar wani abun mu. To subhanallahi, duk yanda Allah subhanahu wata'ala yake, amma za mu ga cewar Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta mana shari'a ne, ya aiko mana da addini ne saboda mu kusance shi, saboda mu sami yardarsa. Addini abinda Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta ne saboda bayi su sami yarda Allah, bayi su samu kusancin Allah subhanahu wata'ala. To don haka yanzu yanda Allah subhanahu wata'ala yake da girma da buwaya da isa da kuma komai nasa ne, mu duba muga irin halittunsa. Ba a maganar sammai, ba a maganar ƙasa da abin da yake cikin ƙarƙashin ƙasa. Subhanallah, ba a wannan halittar daban-daban daban-daban.
To amma Allah subhanahu wata'ala yana so, so na musamman, so mai faranta zuciya, so wanda ni'imar san da Allah subhanahu wata'ala yake yi babu ni'imar da ta kai irin san Allah subhanahu wata'ala, ma'ana san da Allah yake wa bayinsa. Idan Allah ya so bawa, subhanallahi, shi ma bawa ya so Allah, ya so Allah, to babu wata ni'ima da ta kai wannan ballantana ta bi ta a duniya. To in muka duba wannan sai muga cewa ashe kenan sanin Allah subhanahu wata'ala shine sababi na yadda ɗan adam zai rayu. In ɗan adam bai san Allah subhanahu wata'ala ba, ba shi da rayuwa, ba shi da rayuwa, ba shi da sa'ada a cikin rayuwarsa. Wajibi ne ɗan adam sai ya san Allah subhanahu wata'ala, ya yi imani da shi, tukunna zai san a lokacin ya fara yin rayuwa. Imani da Allah subhanahu wata'ala ba zai tabbata ga bawa ba, dole sai ya kawo abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Su ne suka haɗa, dole sai mutum ya yi abubuwa guda huɗu tukunna zai imani da Allah. Na farko, dama ma'anar imani a baya na faɗa shine gaskatawa, yarda. Na farko sai mutum ya yarda da akwai Allah subhanahu wata'ala. Saboda yanzu lokaci ne lokacin da ake da mushkila, yanzu mutum kawai sai ya ƙwayance sai ce a'a, shi bai da akwai Allah ba. To wajibi sai mutum ya yarda da akwai Allah subhanahu wata'ala, shine na farko. Sannan na biyu, ya yarda dukkanin ayyuka rububiyya ta Allah ce subhanahu wata'ala, ma'ana shine mai halitta, shi ya halittarsa, shi yake arzurta halittarsa, shi yake mulkin halittarsa, shi yake raya halittarsa, shi yake kashe su, shi yake juya al'amuransu duk yanda ya so, da makamantan wannan duka aikinsa ne, babu wanda ya tarayya da shi. To idan mutum ya yarda da wannan, ya yi mataki na biyu. Mataki na uku kuma, Allah subhanahu wata'ala shi ya cancanta da bauta. Sai mutum ya kaɗaita bautarsa ga Allah subhanahu wata'ala, domin duk wanda ya yarda da ayyukan Allah subhanahu wata'ala to ba sai an yi ja in ja da shi ba. In dai har hankalinsa hankali ne, hankalinsa lafiyayye ne, duk lokacin da mutum ya yarda Allah subhanahu wata'ala shi ya halitta, shi yake kula da halittarsa, shi yake arzurta su, shi yake mulkarsu, to me ya saura? Saura abin da ya rage mutum ya jira me zai masa umarni shi kuma ya cika. Wani umarni Allah zai bashi, shi kuma yana shirye ana bashi umarnin nan zai cika shi. Wannan shine bauta, kuma bauta wanda ba za a haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani ba. To wannan shine mataki na uku na imani. Mataki na huɗu kuma na imani shine mutum ya yadda da sunayen Allah subhanahu wata'ala da sifofinsa. Ma'ana sunayen da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci kansa da su a cikin Alƙur'ani, mutum ya yadda. Haka da sunayen da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambace shi da su, shi ma ya yadda. Sifofin da Allah subhanahu wata'ala ya siffanta kansa da su a cikin Alƙur'ani da sifofin da Annabi alaihi salatu wasallam ya siffanta Allah subhanahu wata'ala da shi, mutum ya yadda ba tare da ya kamanta shi da wani abu ba ko ya misalta shi. Allah subhanahu wata'ala laisa kamithlihi shay'un, ko kuma ya tauye abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ko kuma ya juyar da shi. Banda wannan, mutum ya yadda yanda abin ya zo haka zai yadda. To waɗannan abubuwa guda huɗu idan mutum ya haɗa su, shine ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala. Imani da Annabi kuma sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine mutum idan ya yi imani, ma'anar mutum ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, to ga sharaɗin, ga ma'anar shi: ta'atuhu fi ma amara, yi masa biyayya a abin da ya bashi umarni, wa tasdiquhu fi ma akhbara, ya gaskata shi idan ya bashi labari, idan ya ba da labari, wa jitanabu ma naha anhu wa jazar, ya nisanci duk abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya hana Ya tsawatar, to mutum ya nisanta. Sannan kada kuma mutum ya bauta wa Allah sai da shari'ar da ya kawo. Wannan abubuwa guda huɗu su ne ma'anar shahadatu anna Muhammadan Rasulullah. To wajibi mutum sai ya san haka fa zai zama musulmi. Dole sai ya yi waɗannan abubuwan zai zama mai imani. Wannan kuma karatu ne dogo, sai mutum ya bi shi dalla-dalla, kowanne da karatun shi dalla-dalla. Don haka mushkilar da muke samu, rashin samun waɗannan abubuwan da sanin ma'anan su, shi ne yake mai da musulmai wasu daban, wanda abin zai tsorata mutum idan ya ji abubuwan da suke fitowa daga cikin bakunan mutane. Yanzu kamar wani matashi da na yi magana da ya yi magana da ni, yi min wata tambaya a cikin abubuwan da na ce muku na haɗu da su, abin ya bani tsoro. Tsoron da ya bani, mutane suna zaune suna cewa kansu su musulmai ne, subhanallahi, amma zuciyarsu tana cike da zargin Allah subhanahu wataala. Wannan kuwa rashin sanin Allah. Wajibi sai bawa ya san waye mahaliccinsa. Ta hanyar sunayen Allah subhanahu wataala da sifofinsa bawa zai san waye mahaliccinsa. A lokacin mutum zai san hikima ta rayuwarsa ta duniya. A lokacin mutum zai iya mu'amala da mahaliccinsa. Idan ba haka ba, dukkan tunaninsa zai zama cewar yana zargin abin da Allah subhanahu wataala yake aiwatarwa. Yanzu kamar misali, tambayar da ya yi min shine, sai ke cewa dan me aka halicce su baƙaƙe kuma suke shan wuya? Ma'ana ya ga almajirai ne suna cikin wuya, suna yin bara, suna cikin hali mara irin kamar abin tausayi. To shine ya haɗa tambayar, dan me aka halicce su baƙaƙe kuma suke shan wuya? To wannan tambaya na san kawai shi ta fara fitowa daga bakin shi ne. Akwai mutane da yawa da suke irin wannan tambayoyin. Kuma asalin wannan tambaya abin da ya kamata a wajen arna ta ya kamata. Yawanci waɗanda suke ƙoƙarin su musulunta daga haka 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 suna tambaya suna tambaya, waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya ƙaddara musu shirya sai su dace da tambayoyinsu, sai kaga Allah subhanahu ta'ala ya taimake su su musulunta. Amma bai kamata musulmi waɗanda musulmai suka haife shi ba ya rayu garin musulmi, an yi sakaci akan sanar da shi Allah ko kuma bai san Allah ba har ya dinga yin wannan tambaya. Har mutanen da suke wurin lokacin da yake tambaya irin haka suke kasa shi, nace a'a bashi, kafircin da yake zuciyarsa ya dinga fitowa, sai Allah ya masa magani, sai ya masa replacing da imani insha Allah. To tambayar da ya cewa dan me aka halicce su baƙaƙe, daga cikin amsar da nake bashi shine Allah subhanahu wata'ala ya halicci bayinsa bisa yanda ya so ya halicce su, amma saboda tausasawa ta Allah subhanahu wata'ala da yanda yake mu'amala da bayinsa kyakkyawar mu'amala ta karamci, ba su isa su tambaye shi akan cewar dan me ya halicce su wannan kabila wannan al'umma ba, ba su isa ba. Amma shi a cikin Alƙur'ani sai da ya magana da su. Cikin Suratul Hujurat aya ta 13, Allah subhanahu wata'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum, lalle mu muka halicce ku, min zakarin wa unsa, daga mace da namiji, daga namiji da mace, wato daga Adam da Hawwa alaihi salam. Allah ce mu muka halicce ku daga namiji da mace. Sai ce waja'alnakum shu'uban wa qaba'il, kuma muka sanya ku al'ummu da ƙabilu, wato al'ummatai al'ummatai, ƙabilu ƙabilai, haka Allah subhanahu wataala ya sa. Waɗancan farare, waɗancan baƙaƙe, waɗancan ƙabilun farare ne, waɗancan ƙabilun baƙaƙe ne, al'ummatai daban-daban daban-daban. Sai ya faɗi hikimar da ya sa yi haka. Waye isa ya tambayi Allah akan sai ya faɗa maka? Yanzu dubi misalin da ne, Mutumin da aka halitta bai isa komai ba, aka bashi arzikin 'ya'ya 100, ya zama cewar 'ya'yan nan dukkan ƙasar da yake kowane ɓangare suna da menene, suna da ƙarfi. Waye isa ya je kusa da shi? Waye isa ya je kusa da shi? Ballantana ya tambaye shi akan wani abu. To ballantana mahalicin sammai da ƙasai da duniya da abin da yake cikinta. Ba wanda ya tambayi Allah. Karamcinsa ne da lutufinsa da kyakkyawar mu'amalarsa da bayi. Yace muka sanya ku, muka kuma sanya ku al'ummu da ƙabilu. Sai ce ni lita'arafu, don ku san junanku, don ku san juna. Sai ya faɗi wata magana wadda hankalin duk mai hankali zai kwanta. Subhanallahi, ba ruwansa da wancan fari ne, ba ruwansa da wancan wane ne, ba ruwansa. Sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Haƙiƙa wanda ya fi ku girma a wurin Allah shine wanda ya fi ku takawa, shine wanda ya fi ku takawa. Ma'anar takawa kuma ita ce me? Magabata sun fassara mecece takawa. Shine mutum an ta'amal bi ta'atillahi ala nurin minallahi tarju thawaballah. Mutum ya ba Allah akan abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya kawo masa, yana fatan Allah ya bashi lada. Sannan wa an tatruka ma'asiyatallahi ala nurin minallahi takhafu iqaballah. Mutum ya bar saban Allah akan abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya hana shi, yana mai tsoron azabar Allah, shine taqwa. Sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Lallai wanda ya fi ku girma a wurin Allah, wato wanda ya fi ku ya zama cewar ya sami fifiko a wajen mahalicinsa, shine atqakum, wanda ya fi ku taqwa. To subhanallahi, wannan shine amsar da na bashi ta farko. Na biyu kuma na ce wuya da kaga yara suna sha, ma'ana almajirai sun zama kara zuba kamar dabbobi, ba su da gata, ko ina su je can su yi bara, nan su je su yi bara. Subhanallahi, na ce wannan laifi ne na iyayensu. Allah daban-daban a cikin Alƙur'ani ya yi magana da iyaye akan 'ya'yansu. Kuma mafi tsoratarwar magana akan 'ya'ya, Allah subhanahu wata'ala ya tuna wa iyaye wuta akan kula da 'ya'yansu, saboda mutum ya san ba abin wasa ba ne. Sannan Allah ya ambaci 'ya'ya amana ce. Allah subhanahu wata'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah war rasul, kada ku ha'inci Allah, kada ku ha'inci ma'aiki, wa takhunu amanatikum, kuma kada ku ha'inci ƴaƴayenku, su ne amana, wa antum ta'lamun, alhalin kuna sani. Da haka hadisan Annabi alaihi salatu wasallam masu yawa akan me warning, tsorata abu daban-daban akan wanda aka yi akan ƴaƴa. Allah ya riga ya fita haƙƙinmu, ya faɗa wa iyaye ya za su riƙe ‘ya'yansu, ba shi yake su yi musu wannan abun ba. Saboda haka Allah ba abin zargi ba ne, bayi su ne ababen zargi. To idan mutum bai san Allah ba ta hanyar sunayensa da sifofinsa, kamar yadda ya ne bayani a baya, a kullum zuciyarsa daga tunaninsa za su dinga zargin Allah. Idan cuta ta kama shi zai zargi Allah. Bayan cewar idan ya bi sunayen Allah da sifofinsa zai san cewar me yasa cutar ta kama shi, kuma me maganin cutar, kuma me ake nufi da shi. To duk motsin mutum zai zama cewar a koda yaushe yana zargin mahaliccin shi. Kuma duk mutumin da yake zargin mahaliccin shi ba shi da wata alaka tsakaninsa da mahaliccin shi, bai yarda da shi ba. Wannan shine mafi hatsarin abubuwan da muke ciki, yan uwa. Da haka wajibinmu ne mu bazama mu san Allah subhanahu wa ta'ala, mu tabbatar da cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya game mana komai, ba mu da wani uzuri wallahi al'azimu da za mu je wa Allah, ma'ana mu ce ai kaza ai kaza. Allah ya game mana gata, ya aiko da an manzanni daban-daban daban-daban. Bayan shuɗewar manzanni daga annabi mu alaihi salatu wasallam babu wani annabi. To amma Allah bai bar al'umma haka ba.
Akwai masu tunasarwa har duniya ta ƙare. Shine abin da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa al-ulama warasatul anbiya. Malamai magadan annabawa ne. Sannan bayan malamai kuma akwai masu tunasarwa. Akwai masu tunasarwa har duniya ta ƙare. Da haka wajibinmu ne mu san Allah subhanahu wata'ala, mu kyautata masa zato. Allah mu ba abin zargi ba ne. Ya game mana dukkanin alkhairai. Ya game mana dukkanin alkhairai. Fata bawa idan ya san shi, to a lokacin nan zai san alkhairai. Na lissafa masa cewa yanzu kamar idan ni'imomin da muke ciki na Allah subhanahu wataala, idan bawa ya dube su, shi yasa Allah ya halicce su. Yanzu in muka duba kayan fruits kawai, kayan marmari da muke da su, mu lissafa mutum har ya gaji da lissafa iyakan abin da ya sani. Akwai a cikinmu wanda ya sa Allah ya halicce shi, ko kuma akwai abin da muka ba wa Allah ya halitta mana wannan abu? Duba fa yadda suke fitowa. Wani lokacin bishiya ce ba abin da ake yi mata kawai, duka shekara wata za a tsinke ta sau biyu, wata sau ɗaya. Ba abin da ake mata, ba mu muke ba ta ruwa ba, haka kawai tana tsaye da ƙarfinta, ta fi mu ƙarfi, haka kawai take fitar da 'ya'yan itace daban-daban. Wani lokacin kuma mu za a nufa mu dasa, idan muka dasa mu dinga ba da ruwa, ruwan namu ne, ko kuma idan muka dasa mu muke fito da ita. Kawai sai dai a dinga me, sai dai a dinga tsinkar amfanin nukanta. Kowane ɗan itace ka ji da irin taste ɗin shi, da yanayin yanda za ka ji a harshenka da bakinka da yadda ka tauna. Me muka bashi? Ko kuma ce masa muka yayi, ba faɗa masa muka yi ba. Ta wannan kenan muka tsaya a kayan fruits. Duka ka duba ka ga ni'imar da ta baibaye ka a cikin duniya, ni'imar Allah da ta baibaye ka. To idan mutum ya duba irin waɗannan abubuwa, zai ga cewa Allah mu ba abin zargi ba ne. Karamci, karamci, iyakar karamci ya game mana shi. Me ya rage mana? Mu mu nemi sanin cewar waye mahaliccinmu. Da zarar mun san mahaliccinmu, za mu so mahaliccinmu. Da zarar mun san mahaliccinmu, za mu bautata masa shi kaɗai. Da zarar mun san mahaliccinmu, za mu girmama shi girmama wadda babu wani wanda za mu yi wannan girmamawa. ‘Yan uwa, ine mana fatan alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya ba mu ji da bi, Allah ya taimake mu da imani ingantacce wanda za mu haɗu da Allah subhanahu wata'ala. Allah ya mana tsari da shakku a cikin zukatanmu, Allah ya mana tsari da zargin mahaliccinmu. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan alkhairi. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.